Kyakkyawar alaƙa, babi na shida. Bismillahirrahmanirrahim. Limshe ido kawai Salma ta yi. Bai jira komai ba ya fara murza mata jiki. Shiru ta yi, ta kasa magana don jikinta ya gama mutuwa. Sannan ga bacci, domin ko da take cikin ruwan nan baccin bai sake ta ba. Duk yadda ta so faranta masa, abin ya gagara, don ta kasa, hannunta ma wahalar ɗagawa take ji. Yarima kan bai damu ba, ci gaba da cuɗa masa jiki yayi, sannan ya canza musu ruwa, ya ɗauraye masa jiki, sannan suka fita. Kirmin ya ɗauko mai taushi yana bin duk sassan jikinta yana shafa mata. Daga haka dai salon ya fara canzawa, ya shiga shafar ta da kai hannu duk inda ya so. Sosai Salma ta yi ƙoƙarin ganin ta faranta masa. Yarima kam ya kasa saurarawa Salma, don ji yayi yau gaba ɗaya ta canza masa. Jin da yake yi kamar wata zuma. A ɓangaren Salma, iya gajiya ta gaji, dama ƙoƙari ta yi don ta faranta masa. Da kyar lokacin kusan 3 saura ta samu ya barta. Ta kasa tashi ta yi wanka don yadda bacci ya ci ƙarfinta, sai da aka shiga masallaci da Yarima zai fita ya tashe ta, sannan ta wuce ya wuce. Ita kam ta shiga toilet, ruwan masu zafi ta haɗa ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Tun kan sallayar barci ya ɗauke ta. Yarima na shigowa ya karo da ita kan sallaya. Murmushi kawai yayi, ya ɗauke ta daga ƙasan ya ɗaura ta kan gado tare da cusa ta jikinsa. A haka suka ci gaba da bacci sai 9 suka farka. Shi ɗin ma a zababben yunwa ya farkar da Salma. Jikinta har wani rawa yake, ta miƙewa a hanzarce Yarima ya haɗa mata sai sannan yake mata, don ya firgita tare da mamakin yadda ta koma. Iya sanin sa Salma tana kai ba 12 ba tare da ta yi break ba, amma yau tun 9 saura har ta galabaita. Tana gama shanyewa ta saki wani irin gyatsa, zufa ya soma karyo mata. Sannan Ummu na dama baki lafiya ne? Murmushi ta yi tare da ɗago kai ta kalle shi ta ce, "Lafiya ta lau nake Hamma, kwana biyun nan idan na ji yunwa haka nake yi." Ayya, sannu, to bari na je na ɗauko mana abin break. Yarima ya gama furucin yana fara tafiya. Bayan fitar Yarima, Salma bedroom ɗinta ta shiga shirin wanka ta yi, bata jima ba ta fito, shafa jikinta da mayuka masu ƙamshi ta yi, sannan ta zura doguwar riga. Yarima sosai ta yi kyau, sannan ya nufi falo, ta nufi falo inda Yarima yake zaune. "Har kin yi wanka kenan?" Yarima ya tambaya yana sakin fara'a. "Eh Hamma, zafi nake ji shi yasa na yi." Salma ta bashi amsa tana zama kan cinyarsa ta zagaye hannayenta a wuyarsa. Ajiyar zuciya Yarima ya sake yana ɗago fuskar ta. "Ina kwana Hamma, an tashi lafiya?" "Lafiya lau Umma na, fatan ke ma kin tashi lafiya." "Lafiya lau, ɗazun kin manta da gaisuwa saboda yunwa ko?" Murmushi ta yi tana ƙara langabar da kanta a kafaɗarsa. "Tashi mu yi break Umma na, mu je gaida Baba Waziri, Hajji ta ce baya jin daɗi." "Baya da lafiya?" A ruɗe ta yi tambayar. "Ke ba fa ciwo mai zafi ba ne, zazzaɓi ne. Jiya yayi kuma ya samu sauƙi." Da murya mai kwantar da hankali yayi magana. Ajiyar zuciya ta sauke tare da sauka daga jikinsa. Yarima da kansa yake ciyar da ita har ta koshi, sannan shi ma ya fara ci. Bayan ya kammala ya shiga wanka ya shirya, sannan suka fita. Bangaren Babu Waziri suka shiga suna duba shi da jiki, sun samu ya ji sauƙi don yana zaune ana ta hira da shi. Ya ji daɗin ganin Salma da Yarima, sai albarka yake sanya musu. Suna fita ɓangaren Hajji suka yi don su gaisar ta. "Hajja, ina kwana, an tashi lafiya?" Salma ta yi maganar tana ɗaura kanta akan kafaɗar Hajja. "Lafiya lau Salmati, fatan kin tashi lafiya." "Lafiya lau Hajja ta," Salma ta bata amsa tana gyara kwanciya. "Madalla," Hajja ta amsa tana shafa kan Salma. "Bacci nake ji Hajja," Salma ta faɗa tana lumshe ido. "Kwanta ki yi yar Hajja." Murmushi Yarima yayi yana faɗin, "Hajja, wallahi wani irin bacci ne ya sarfaci Salma. Yanzu fa bata wani jima da tashi ba. Wai bacci take ji yanzu, ai bacci na farin ciki ne." Jakadiya da ta shigo falon Hajja ta faɗa. "Dama jiran ka nake na baka albashir," tana washe baki ta gama magana. "Ina jin ki jakadiya, har na ƙosa in ji wannan albashir ɗin, domin daga ji abin daɗi ne." "To uwar ɗaki na tana da juna biyu na satuka 7." Wani irin miƙewa Yarima yayi don farin ciki, kafin ya ce wani abu sai Salma ta gudu bedroom ɗin Hajja. Sujjadar shukur yayi domin farin ciki, sam ya kasa ɓoye murnar sa ga Salma na ɗauke da cikinsa. "Lallai wannan abin daɗi ne, kin samu kyautar kujerar hajji da shi kansa daktan da ya duba Salma ya gano." Murna ne ya rufe jakadiya da kyautar ubangidanta, sai zabga godiya take. Rara Hajji ta aika masa don ta lura rashin kunyarsa ta yi yawa. Aiko da sauri ya miƙe yana faɗin, "Zan shiga cikin gari, sai an jima." Har lau dai murmushi zallan farin ciki ke kwance a fuskarsa. "A dawo lafiya," Hajji ta faɗa cikin kulawa. Kunya sosai ya kama Salma don jin Yarima ya san tana da ciki, har ji ta yi kamar kar ta koma haɗa ido da shi. A haka bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Yarima, tun da ya fita yake rabon kuɗi don farin ciki. Kowa ya shaida yana cikin murna. Bai dawo ba sai da aka yi azahar. Abinci suka ci, Salma sai ƙasa take da kanta. Ta ƙi yadda su haɗa ido da Yarima. Suna gama suka koma sashen su.
Tun daga bakin ƙofar shiga falo Yarima yayi sama da Salma, cilli take da kafa akan ya sauke ta domin ta san kwanan zancen, amma ina san Yarima ya ki aje ta har sai da suka shiga bedroom ɗinsa. Akan gado ya aje ta, shi ma ya haye. "Please Hamma." Bai bari ta karasa ba ya jefa harshensa cikin bakinta. Dole ba tun taso ba ta sakar masa bakin yana yadda ya so. A gaggauce ya raba ta da rigar da ke jikinta ya fara romancing ɗinta. "Please, wallahi bacci nake ji, na gaji sosai." "Kin gaji ko ummuna? Sorry, sau ɗaya kawai zan yi wallahi." Tun tana jin daɗin abin da yake har ta fara gajiya, don haka sai ta sakar masa kuka tana roƙon da ya bar ta. Faɗi take, "Ciki na Hamma, wayyo ciki na, zan mutu." Askani Yarima ya raba jikinsa da nata tare da riƙo ta yana tambayar ta, "Cikin me ya samu cikin ummuna?" A kiɗime yake tambayar. Juyi take akan gadon cikin zallar azaba ta zama kanta daga jikinsa ta ce, "Zan mutu. Dan Allah ka kira min Hajja da Yawuro." Da sauri ya jawo wayar sai danna kiran layin Hajja dan baya jin zai iya barin Salma a wannan halin. Ringin biyu Hajja ta ɗauka wayar, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi. "Hajja, wai Salma za ta mutu, dan Allah ki zo." Bai gama maganar ba ganin jini yana biyo kafarta. "Jini?" Yi tambayar da ƙarfi yana aje wayar ya kuma kankame ta domin gani yake idan ya tashi za ta mutu. Ba a fi mintuna 3 da yin wayar ba har Jakadiya da Hajji sun iso ɓangaren. Aiko sosai ta firgita da yadda ta ga halin da Salma ke ciki. Da sauri ta kira dakta a waya tana sanar masa, yayi sauri a cikin minti 5 har dakta ya iso. Cikin kwarewa ya fara bata taimakon gaggawa. Nan da ta fita hayyacinta, lalle abin ya girmama yau Yarima har da su hawaye. Ko da dakta ya ce ya fita daga ɗakin, kin fita yayi, a gabansa aka yi mata komai. Zuciyarsa ta raunana, har cikin ransa baya fata ya rasa bebin su domin ya ci burin ganin cikin Salma. Ina cikin ɗakin dakta ya kammala komai har da ƙarin ruwa domin bata zubar da jini da yawa ba, shi yasa kawai ya ɗaura mata ruwa. Dakta ya ci gaba da fatan bai zube ba. A raunana ya tambayar yana gyara mata kwanciya. "Ka kwantar da hankalinka ranka ya daɗe, ka yadda da kaddara domin ta riga fata. Duk yadda na sokar cikin ya fita abin ya gagara, sai dai ban tabbatar ko cikin ya zube ba sai nan da sati 4 zuwa 6, amma ina roƙonka da ka yi haƙuri." Bai gama ba Yarima ya shaƙo shi cikin zallar tashin hankali. "Anya dakta, ka san kan aikin ka kuwa? Ta yaya ka ce ka yi iya bakin ƙoƙari amma sai da ciki na ya zube? To bari ka je." A haukace Yarima ke magana, jikinsa na tsama kamar mazari. "Sake masa wuya tun kafin na ƙaraso wajen. Ashe baka da hankali, ban sani ba." Cike da ɓacin rai Hajja ta dira maganar tana aika masa harara. Zama hannunsa yana barin ɗakin don sosai ya gano kallon takaici da Hajja ke aika masa. "Ka yi haƙuri dakta, ka san halin Yarima sai a hankali." Hajja ta yi magana da kwanciyar murya. "Babu komai ranke daɗe, Allah ya bata lafiya, amma a kula da ita sosai, idan da hali a riƙa barinta tana samun isasshen hutu." "Insha Allah dakta, muna godiya." Daga haka dakta ya yi musu sallama. "Jakadiya, ga Salma nan, ki kula da ita da kyau, idan ta farka sai ku tafi ɓangare na." "Insha Allah ranke daɗe, zan kula da ita kamar yadda zaki kula da ita." "Yawwa, ina godiya." Hajja mai sanyin hali da haƙuri kenan, san ba ta nuna ita wata ce. Bangaren ta ta koma, cikin zuciyarta ta ƙudiri aniyar sai ta nuna Yarima kuransa a wannan lokacin, domin ta lura san baya da tausayi. Yarima na fita wajen Hamma dan Waziri ya nufa don ya san tabbas idan ya zauna cikin ɓangaren su zai gamu da fashin Hajja. Bayan sun gaisa da Hamma dan Waziri sai shiru ya ratsa. Dan Waziri ya kula da Yarima baya cikin natsuwa, don haka sai yake tambayar sa, "Menene na kamar kana cikin damuwa?" Gyara zama yi tare da shafa sumar kansa ya ce, "Wallahi kai dai bari, ina cikin damuwa. Ɗazun tsautsayi ya afka mana har cikin da ke jikin Salma ya fita." "Subhanallah, garin ya haka ta faru?" "Tsautsayi ne kai, to Allah ya kyauta gaba ya kawo wani mai albarka. Yanzu ya jikin Salma? Da sauƙi, har ta samu bacci ma. Sai dai har ga Allah ban so haka ba. Ka yi haƙuri, ka yi addu'a, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi." Haka dan Waziri ya yi ta ba Yarima baki har ya ɗan rage damuwarsa, sai dai yana tunanin yadda Salma za ta karɓi lamarin. Jakadiya ce ta ci gaba da kula da Salma wacce ke bacci. A lokaci kalilan har ta fada, fuskar ta tayi fayau kamar ba Salmar Hajja ba. Bata farka ba sai ƙarfe 5 da mintuna. A hankali take buɗe ido har ta gama buɗe su daga. Jakadiya ta gani a kusa da ita a zaune, kallon ta tayi tana mamakin yadda Jakadiya ta zo ɓangaren. Zafin da ta ji a hannunta yasa ta kalli wajen ƙarin ruwa ta ga an jona mata. Gaban ta yi mummunar faɗuwa, take abin da ya faru ɗazun ya dawo mata fes a zuciya. Wasu hawaye ne masu ɗumi suke sakowa daga idonta. "Shikenan na rasa bebi na a karon farko?" Tambayar ta yi wa kanta mara amsa. Ajiyar zuciya mai ƙarfi ta sauke tana gyara kwanciya. "Sannan uwar ɗaki na, ya jikin?" Jakadiya ta yi tambayar cikin kulawa. Kasa ba ta amsa Salma ta yi dan kuka na shirin cin ƙarfinta. Ganin haka sai Jakadiya ta nufi ta yi da ruwan zafi ta haɗa mata, sannan ta fito. A lokacin Salma ta zama ƙara ruwan da ke hannunta don ya ƙare.
Bata yi magana ba sai shiga toilet ta yi, tana fitowa ta sanya riga da zani ta zauna bakin gadon sosai. Haushin Yarima ya cika zuciyarta, saboda a lokacin da take bashi haƙuri da ya saurara haka ba zai faru ba. Ki yi haƙuri uwar ɗaki na, duk abin da kike gani rubutacce ne, ki yi addu'a Allah ya sa haka shi ya fi zama alkhairi, ya baki wanda ya fi shi. Kau da kai gefe Salma ta yi ta ce to, amma a zuciyar ta faɗi take ai duk wanda ya rasa yaron fara dole ya yi kuka. Tashi mu je idan zaki iya tafiya, Hajja ta ce ki je can ɓangaren ta. Jakadiya ce ta katse mata tunanin da take yi. A hankali take tafiya jikinta babu kwari. Hijab kawai ta sanya suka nufi ɓangaren Hajja. Suna shiga Hajja ta yi sauran tasowa ta tare Salma tana faɗin sannu Salmati, ya jikin? Shigewa jikin Hajja ta yi ba tare da ta ce komai ba. Su Zaituna ne suka yi sallama ɗauke da food flask da Hajja ta sanya a yi wa Salma haɗaɗɗen abinci. A gaban Hajja suka aje suna faɗin an kammala komai ya shugaba, sannan ku da ƙoƙari. Sai da suka amsa sannan suka fita. Tashi ka cikin ji Salmati. Ni Hajja ba zan iya cin da kaina ba, kalli hannun fa akai aka tsira allura. A shagwaba ta gama maganar, murmushi kawai Hajja ta yi ta ce to dawo nan ki zauna, ai dama ni ke baki a baki, yau ma bari na baki. Dira maganar ta yi tana ɗauko cokali, a hankali take bata, babu laifi ta ɗan ci da yawa sannan ta ce ta koshi. Duk yadda Hajja ta so Salma ta ƙara abincin ki ta yi, dole ta bar ta ba don taso ba. Yarima bai koma ɓangaren sa ba sai bayan magariba. Turi sai ya ganin babu Salma a ɗakunan gidan, domin babu ɗakin da bai shiga ba ta ciki. Kenan Hajja ta ɗauke ta? Eh, tambayar tare da faɗuwar gaba. Tabbas tana ɓangaren Hajja domin babu inda za ta je sai can. Yanzu babbar matsalar shine yadda zai tunkari ɓangaren Hajja, mungun kunyar ta yake ji. Haka dai ya daure ya miƙe, jikinsa babu wani daɗi, ya fice daga ɓangaren su. Zaune Hajja da Salma suke tare da Adda Amina da Hamma ɗan Waziri da suka zo duba Salma, sai hira suka yi abin su hankali kwance. Haɗa rai Hajja ta yi, uwar bata taɓa yin dariya ba. Salma ko tashi ta yi ta shige bedroom don ba ta ƙaunar ganin Yarima, dan shine sirrin faruwar komai, amma har yanzu ba ta ji kyakkyawar alakar su ta raunana ba, sai dai abin da ta sani ba ta son ganin sa. Kwanciya ta yi abinta tare da lumshe ido tana tuna lokacin da take roƙonsa ya bar ta yaƙi. A falo kuwa duk yadda Yarima ya so Hajja ta yi masa magana abin ya gagara, har su dan Waziri suka yi sallama suka tafi bata ce masa komai ba. Gyara zama ya ce Hajji tashi ka bar man nan. Rai a matuƙar ɓata ta yi maganar tana masa nuni da yatsa. Babu yadda ya iya, dole ya miƙe jiki a saɓule. Yarima fa ya shiga tsako domin duk inda ya juya babu daɗi, musamman ta wajen Hajja, don ko kallon arziki baya samu. Duk iya yadda zai yi ya yi amma a banza. Ita kanta Salma da ta gansa shigewa bedroom take ba ta fitowa sai ya gaji da zama ya wuce, don tana shiga Hajja ke gyara zama ta ƙi fita nan da can har sai da ya gaji ya tafi. A haka har ya cinye sati 2 babu canji. Yana son tafiya wajen aiki amma yana tunanin ta yadda zai fara. Yau da ya ƙudurci sai ya ga Salma ko da halin ƙaƙa. Don haka ƙarfe 8 na dare ya shiga falon Hajja da sallama. Salma ce kawai a falon tana cin abinci, don tun da abincin ya faru wani shegen cin abinci ya same ta, a rana sai ta ci sau 10, har cikin dare tashi take ta ci. Ganin Yarima da sauri ta miƙe za ta shige cikin bedroom da zafin nama ya riƙo ta. Lafiya ummuna? Yayi tambayar yana kallon fuskar ta. Shiru ta yi dan kyakkyawar rikon da ya yi mata ya bala'in kashe mata jiki. Ganin bata ce komai ba ya ce faɗa min ummuna, menene laifi na? Dan ciki ya samu matsala sai a hau yin fushi da ni. To idan dan wannan ne wallahi ki bani dama, daga yanzu zuwa safe da yardar Allah zan sake yi miki wani cikin. Hamma bata gama rufe baki ba ya jefa bakinsa cikin nata. Duk abincin da ke cikin bakin sai da ya kwashe hiɗiye. Wani salo yake mata har tsayuwar tana neman gagarar su. Ya ji wani irin muguwar tsawa a bayansa. Kai, wato rashin kunyar yanzu har a gabana yanzu kake yi ko? To maza ka zo ka bar man falo tun ban ɓata ranka ba. Juyewar da zai sai suka yi ido huɗu da Hajja. Raba jikinsa da na ta yi a hankali tare da sakin numfashi da gudu Salma ta shige bedroom dan ta ji matukar kunyar ganin da Hajja ta yi mata a jikin Yarima. Shi ko Yarima ko a jikinsa domin dai zama yana faɗin Hajja ina yini. Harara ta aika masa sannan ta ce lafiya lau, me ya kawo ka ɓangaren nan da dare? Ɗaura fuska ta yi masa maganar. Hannu ya kai saman sumarsa yana shafawa. Ya ce in dama dai zuwa ne na ce gobe zan tafi, shine nake son ki bani sal. Wani mahaukacin kallo har da take jefa masa wanda ya yi sanadin makalewar harbobin da zai faɗa. To kuma ina ruwan tafiyar ka da Salma? Ko ka manta ba ta da lafiya ne? Ai Hajji na kamar ta warke ne shi yasa. To ta warke kuma ba za ta bi ka ba. Idan ka cika cikakken mara kunya ka zo ka ɗauke ta. Tana dira maganar ta shige bedroom. Shiru Yarima ya zuciyarsa na yi masa kuna, tabbas maganar Hajji ta ɓata ransa. Ta shi Da matarsa, amma kullum cikin ja masa rai ake. Babu shakka wannan karin zai yi watsi da lamarin Salma, duk kuwa da irin soyayyar da yake yi mata. Tashi ya fita a wannan ranar, da ƙyar bacci ya ɗauki Yarima. Gari na wayewa ya tattara kayansa ya koma Bauchi, cike da haushin abin da Hajja ke masa akan Salma. Salma kam na ganin Hajja ta shigo bedroom din sai ta ƙara rinsa ido, don a tunanin ta Hajja za ta mata magana. Amma sai ta ji shiru, bata ce mata komai ba, don haka sai ta gyara kwanciya tana tunanin Yarima da irin soyayyarsa, kewarsa kawai take ji, tana son kasancewa da shi. Tana wannan tunanin har bacci ya kwashe ta. Ƙarfe 9 na safiya tana zaune tana yin break. Aliyu ya shigo, bayan sun gaisa suka fara hira. Cikin hirar ne Aliyu ya ce, "Adda Salma, ba na ji Hamma Yarima ya ce idan ya dawo zai koma tare za ku koma ba, kuma na ga ya wuce ɗazun shi ɗaya." Wani irin zabura Salma ta yi, sai kuma ta yi sauri ta koma don ta mata Hajja tana falon zaune. Mai da kwallar ta yi don ta ji babu daɗi. Yarima ya tafi ko ya yi mata sallama, mai ta yi masa da ya zaɓi ƙuntata mata haka? Wato ita bata nuna ta ji zafin abin da ya mata ba, sai shi ne babu komai tunda haka ya zaɓa. Aje kwaf ɗin tea ɗin da ke take sha ta yi, ta shige bedroom tare da hayewa gado ta saki kuka mara sauti. Da kallo Hajji ta bi Salma, ganin daga faɗin Yarima ya wuce ta ya fuska, girgiza kai ta yi tare da taɓa baki. Cikin zuciyarta ta ce, "Za ku yi za ku gama daga ke harshe, dan na lura ba ku da kunya." A zuciyarta ta yi wannan maganar. To haka dai kwanaki suke ta shuɗewa, kwanaki na komawa makonni, makonni na komawa watanni. A maganar da ake yi, yau watan Yarima 2 kenan da tafiya. A wata 2n nan ko sau ɗaya ba su taɓa magana da Salma ba. Ko ta kira shi baya ɗauka, haka ko ta yi masa text baya buɗewa, don fushi yake da ita sosai. Tun tana damuwa har ta ɗan rage ma kanta. Yau da ya cika wata 2 cir, Yawura ce ta iso falon Hajja. Bayan sun gaisa ta ce, "Wai ni kam ko dai an yi wa magajin sarki wani abu ne, Adda? Me kika gani?" Cike da kula Hajji ta yi tambayar. "Yau watan sa 2 tun da ya tafi bai dawo ba, shine nake tambaya. Allah ya sa ba wani abu aka masa ba." "Babu komai, lafiya ƙalau yake, kila aiki ne ya rige shi." "Ai shikenan, dama ina tunanin ko ya ji haushi ne da kika hana masa ɗauki matarsa." "Haushi? Ai in dai dan ya tafi da Salma ne sai yayi ta jin haushi, domin ba zan bashi Salma ba, yarinyar nan ba ta san kowa a Bauchi ba." "Kai Adda, amma kin manta aure babu inda baya kai mutum. Ai ita ɗin mace ce, don haka shawara kawai ki bashi matarsa." "Sai na yi shawara tukun." Murmushi kawai Yawura ta yi tana tsananin mamakin halin Hajja, domin ba ta ƙaunar abin da zai raba ta da Salma. Daga haka suka yi sallama ta koma ɓangaren ta. Duk wannan hirin da suke Salma tana jin su. A zuciyarta har addu'a take, Allah ya sa Hajji ta yadda da maganar bin Yarima Bauchi. Babu abin da take so sai ganin ta jikin Yarima tana shakar da daɗin kamshin sa, yana yi mata soyayyarsa mai tsayawa a rai. Salma ce zaune ta ɗaura hannu akan cikinta da ta ji yana motsi. Tashi ta ta matsa kusa da Hajji sosai kamar za ta shige jikinta, ta ce, "Hajji, cikina na motsi kuma baya min ciwo. Jiya sai da na jika magani na sha, amma bai daina ba." Ta gama maganar tana jawo hannun Hajji ta ɗaura saman cikin. "Hajji, kin ji yadda yake yi ba?" Ƙarshen maganar ta yi daidai da zabur zubowar hawaye. Zama hannuwanta daga cikin Salma ta yi tana faɗin, "Daina kuka Salma ce, wannan ba abin tashin hankali ba ne, bari a kira dakta." Cikin sigar lallashi take mata maganar, a zuciyarta tana mamaki da hukuncin Allah, domin motsin da cikin Salma ke yi babu shakka yaro ne, sai dai bata tabbatar ba, amma bari dakta ya zo. Daukar waya ta yi ta kira dakta. Bai jima ba ya shigo. Gudun farko ya gano akwai ciki. Dago da kai yayi tare da duban Saje ya ce, "Shugaba, ai ciki ne a jikin Salma, gashi nan har ya fara motsi." "Ciki, dakta?" Da mamaki Hajji ta yi tambaya. "I shugaba, Allah kenan buwayi gagara misali. Shi yasa wancan lokacin na ce maku ban tabbatar cikin ko ya zube ba ko yana nan. Ashe yana nan kwance a cikin mahaifarsa." Kyakkyawan murmushi ne ya kubce wa Hajji, don tabbas ta kasa ɓoye murnar ta da farin cikinta. Ita kam Salma mamaki ya kama ta na yadda aka ce ciki bai zube ba. Godiya ta riƙa yi wa Ubangiji domin ta ji daɗin wannan lamarin. Sai dai ta yi mamakin yadda bata yi wani kasala ba. Abu da ya ta sani shine tana cin abinci fiye da tunani. "Wai dakta, dama ko mutum ya yi zuban jini lokacin da yake da ciki, cikin jikinsa yana iya zama?" Adda Khadija ce ta jefa masa tambayar. "Kwarai kuwa, matuƙar dai ba ɓangaren cikin jinin ya zuba ba, kuma ko da ta wajen ne, idan Allah ya sa zai taka doron ƙasa ba zai fita ba, sai dai ya dawo baya na wasu kwanaki kamar dai yadda wannan yayi." Jinjina kai Adda Khadija ta yi tana girmama hukuncin Allah. Lokaci kalilan har maganar cikin Salma Bai zube ba ya bazu a gidan sarki. Gaba ɗaya gidan sun ɗauki murna da farin ciki don kusan burinsu shine su ga jinin Yarima. Sosai Salma take samun kula a wajen ahalin gidan sarki. Kowa so yake faranta mata. Yau Juma'a haka nan tunda ta tashi ta ji tana sha'awar shiga ɓangaren su, don haka sai ta nemo su Zaituna akan su gyara mata gidan. Ƙarfe 12 na rana suka gama gyara gidan tsaf, sannan suka koma suka faɗa mata. Godiya ta yi masa, sannan ta ci gaba da harkokinta don so take yi ta yi yammaci a ɓangaren domin kewar Yarima ke a zarzararta. Bayan ta kammala cin abinci ta shiga toilet ta yi wanka, zama ta yi ta tsara kwalliya mai kyau, turaruka masu kamshi ta feshe, bar jallabiya ta sanya ta yana jikinta. Ye yan matan Hajji, sai ina haka aka ɗauki irin wannan wankan? Hajji ce ke tambayar ta tana shiga bedroom. Nan gabar da kai Salma ta yi ta ce, Hajji, ɓangaren Sa'ad da Amina zan shiga da wajen Yawuro, na gaji da zama waje ɗaya ne. Murmushi Hajji ta yi a zuciyarta ta ce, Salmati kenan, amma a fili sai ta ce, a dawo lafiya. To kawai ta amsa ta fita falo. Tana fita sai kuma ta ji kamar ba ta son tafiya, don haka sai ta zauna tana latsa waya. Kamar a mafarki ta soma jiyo kamshinsa da wani irin yanayi. Ta daga kai, ido huɗu suka yi ita da shi. Ƙara buɗe ido ta yi don ta tabbatar shi ɗin ne, ba mafarkin da ta saba yi ba. Buɗe ido da kyau ummuna, ni ne dai Hafiz ɗinki. Can ƙasan makoshi ya maganar. Lumshe ido ta yi ta buɗe fis, ta sauke idon akan kyakkyawar fuskar Yarima da murmushi ke kwance. Hamma, karki ce komai sai mun je ɓangaren mu ummuna. Tashi da sauri kafin Hajja ta fito. Ina gama magana ya riko hannunta daidai da fitowar Hajja. Da sauri ya sake hannun yana faɗin, sannu da gidan Hajja, yau har ka gama fashin kenan. Fuska babu walwala ta yi magana, in ai dama ba fushi ne ba, kawai aiki ne ya riƙe ne, ya bata amsa yana shafa sumarsa. Kawai Hajja ta ce ta fita daga ɓangaren. Yarima na ganin haka sai ya suri Salma. To yi saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.